Ta yi wuta suka daga gabas da yamma daga kusoshin arewa kan ƙudurin dokokin haraji na shugaba Tinubu. Yanzu haka shugaba kuma Jagaban ya umarci ma'aikatar shari'a da majalisar dokoki ta ƙasa da su zauna domin daidaita ɓangarorin da suke tada ƙura a waɗannan dokoki.
Ya kamata mutane su gane me ake so aiwa arewa. Wani group ne ya ganging up yake so ya ga cewa sai arewa da ake ce mana almajiran mun koma almajirai. A ci gaba da tsayawa, waɗannan mutanen ba su da kunya akan buƙatar su.
Akwai babban kamfanin Tinubu Alphabeta, wanda wannan kamfani shi ya gama tsara yarjejeniyar da idan ma an ba da harajin nan zai ɗauki kashi 60 cikin 100 ya miƙa wa waccan gwamnati kashi 40 cikin 100. Na haka wannan ajanda ta Tinubu ba ajanda ba ce ta jam'iyyar APC, ajanda ce ta Afenifere.
Majalisar Dattijan Najeriya ita ma ta bi sahun fadar shugaban ƙasa wajen kafa kwamiti da zai yi nazari kan dokokin harajin da ake son yi wa garan bawul, tare da dawo da rahoton abin da kwamitin ya gano kafin ranar yin taron jin ra'ayin jama'a.
Barau Jibrin shine ɗan kishin arewacin Najeriya, ba a haɗa kai da shi a ci amanar arewacin Najeriya.
Hawa malam, attempting ya fa zai buga guduma fa, wannan abun zai zo ya wuce kar muke kallon sa. Mu yanzu ma zarge-zargen da muke masa, karewan ta ƙasa yake da manufofin wata ƙasa, duk waɗannan abubuwan da yake.
A yayin da rikici da rabuwar kai ke ci gaba da ɗaukar hankali tsakanin jagororin jam'iyyar PDP, wasu magoya baya sun ce daɗi ne ya yi wa mahaukaci yawa ya ce Allah kashe ni.
Idan kuma kana rigima da Malam Ibrahim Shekarau, dan me yake jagora? Shin Malam Ibrahim Shekarau tsakani da Allah zai fito ya takarar gwamna ne? Kai kuma da kake rigimar, ko kuma ku da kuke rigimar, har yanzu fa ba ku taka wannan mukaman na takara da ya ga abin da ya gani ba.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Kamar yadda kuka sani, a baya-bayan nan babu labarin da kasuwarsa ta fi ci kamar batun gyaran da shugaban ƙasa ke son a yi wa dokokin haraji domin yi wa tsarin haraje-harajen ƙasar garan bawul, kuma da kyakkyawar manufa kamar yadda fadar shugaban ƙasar ke faɗi, ba kamar yadda wasu mutanen ƙasa ke zato ba cewar za a sake jefa arewa ne a ƙangin talauci. Batutuwa guda biyu ne aka fi muhawara a kansu, wato zancen derivation, tsarin raba kuɗaɗen harajin kenan a tsakanin jihohi, sai ko batun cewa kudu ce za ta fi amfana da rabon, kususan jihar Lagos, fiye da sauran jihohin Najeriya, wanda shi ma wannan gwamnati ta ce ba haka abin yake ba. To amma dai ko da a kunshin gwamnatin da dukkanin masu kare ta kan wannan al'amari, babu wanda ya ƙaryata kullalliyar da ke cikin dokokin harajin ta ɓangaren sake jefa al'umma a cikin talauci sakamakon ƙara yawan harajin da ake karɓa a fannoni daban-daban, domin dai sanannen al'amari ne cewa duk ƙasar da take takurawa ta fuskar haraji to ta ɗauki hanyar gamuwa da mummunan inflation, wato tashin farashin kayayyaki mara kan gado. Kai hatta ɓangarorin da aka ce gyaran dokokin zai shafa ta fuskar karɓar harajin, kamar yadda kuka ji a shirye-shiryenmu na baya, har da harajin dukiyar magada, wanda shi ma wannan tsarin haraji ne da aka yi amfani da shi zamanin mulkin soji. Shin wai menene harajin dukiyar magada, kuma ya dokar ke aiki a wancan lokaci? Inheritance tax. Tun zamanin mulkin soji na tsohon shugaba Obasanjo shekarar 1979 ne Najeriya ta aro wannan tsarin haraji daga ƙasashe irin su Birtaniya, wanda ta raɗa masa suna Capital Transfer Tax. Amma General Abacha ya soke dokar saboda gamsuwa cewar ta ci karo da manyan addinai biyu da al'ummar ƙasar suka yarda da su, wato Musulunci da addinin Kirista. Kafin soke wannan tsarin haraji dai, gwamnati a wancan lokaci tana cajar kaso mai tsoka daga dukiyar da mutum ya mutu ya bari kafin ta koma hannun magada. Sashe na huɗu na dokar CCT Act, wato Capital Transfer Tax, Inheritance Tax a fayyace, ya ce idan har mutum ya rasu bayan 1 ga watan Afrilun 1979 zuwa duk shekarun da za su biyo baya, to fa gwamnati tana da haƙƙin haraji akan duk dukiya ko kadarar da ya bari, kuma za a cire kaso mai tsoka daga wannan dukiya da kadara ƙarƙashin tsarin da sashe na 18 na wannan doka ya fayyace.
Misali, idan mutum ya mutu ya bar abin da ya kai darajar naira 150,000, gwamnati za ta caji kaso 10 ko kaso 20 na kuɗin. Idan 250,000 ne mutum ya bari, gwamnati tana da haƙƙin kaso 30 cikin 100 na wannan dukiya. Idan har naira 500,000 mutum ya rasu ya bari, gwamnati za ta ciri kaso 40 na wannan kuɗi kenan. Idan kuma naira miliyan 1 mutum ya bari, za a caji kaso 50, ma'ana dai magada rabi za su samu, gwamnati za ta kwashe rabi a matsayin haraji. Idan ko aka yi sa'a mutum ya mutu ya bar dukiyar da ta haura naira 2,150,000, to fa gwamnati za ta kwashe kaso 60 ne, wato dai fiye da rabin dukiyar zai tafi aljihun gwamnati a matsayin haraji. Kuma daga wannan lokaci ne sannan magada za su samu damar tabawa da raba raguwar 'yan canjin da aka bar musu. Yadda gwamnati ta sanya babban masaki wajen kamfatar dukiyar magada a wancan lokaci ya sa jama'a daga ɓangarorin addinai daban-daban suka riƙa yi wa lamarin ca tare da yin tofin alatsi ne. Kuma da wuta ta yi wuta, sai gwamnatin Abacha ta soke lamarin baki ɗaya domin samun zaman lafiya. A yanzu ta bayan fage, cikin dokokin da shugaba Tinubu ke son a sabunta har da ita wannan sidara da take bayar da fassara kan yadda za a yi wa dukiyar magada. Kashi na biyu, rukuni na ɗaya cikin sashe na huɗu, ƙaramin sashe na uku na dokar haraji ta ƙasa, National Tax Bill, wato dai ɗaya kenan cikin waɗannan dokoki huɗu da shugaban ƙasar ya aike wa majalisa, ya nemi a dawo da wannan tsarin kwasar haraji daga dukiyar magada, amma ƙarƙashin sunan Family Income Tax, wanda hallau yana cikin dokar gudanarwar tsarin haraji ta ƙasa, Nigeria Tax Administration Bill. Wai harajin hanyoyin samun kuɗi kenan ga iyalai, wanda dokar ta ce da zarar mutum ya mutu, to dukiyar da magada za su samu ita ma ta shiga wancan rukuni. To amma fa abin da gwamnati za ta kwasa a wannan karo bai kai irin yadda abin yake a baya yawa ba, domin a gyaran wannan doka ta Tinubu, idan mutum ya mutu ya bar naira 2,200,000, gwamnati za ta ɗebi kaso 15 ne, wato naira 330,000. Idan mutum naira miliyan 9 ya bari, akwai harajin kaso 18 da gwamnatin za ta ɗiba, wato naira miliyan 1 kenan da 620,000. Idan miliyan 13 ne, za a cire harajin kaso 21, wato naira 2,730,000. Naira miliyan 25 kuwa za a cire masa kaso 23, wato naira miliyan 5,750,000. Idan miliyan 50 zuwa sama ne mutum ya mutu ya bari, to kaso 25 cikin 100 na adadin yawan kuɗin gwamnati za ta cira a matsayin haraji. Irin ɗumamar yanayin da aka samu a wancan lokaci shine ake samu a yanzu, musamman daga mabiya addinai da suke jin cewa aiki da dokar a karo na biyu ya ci karo da koyarwar addinin su, kuma wajibi ne gwamnati ta sauya tunani. Ta yiwu dalilin kenan da ya janyo a yanzu, bayan gomu ta yi gumu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci ma'aikatar shari'a da ɓangaren majalisa da su zauna su tattauna kan al'amarin domin gyara duk inda ake ganin matsala ne cikin waɗannan dokoki. Bayan fitar umarnin shugaban ƙasa, Ibsa Bashir Hayatu Jantile ya yi tsokaci.
Wannan ci gaba ne sosai, muna jinjinawa wanda zai ba da gudunmuwa, sarakuna da 'yan siyasa, musamman majalisar nan guda biyu na tarayya da sanatoci, musamman masu tsoron Allah, masu kishin arewa, masu san aljihunsu ba. Kuma mutane su sani cewa wani group ne ya ganging up yake so ya ga cewa sai arewa da ake ce mana almajiran mun koma almajirai. Abin da zai baka takaici shine, misali, shugaban kwamitin da aka nadawa ije duk tsaro harajin nan da zai rusa arewa, sunansa Taiwo Oyedele. Duk wannan abubuwan shi aka ba wa da nama kuma shi yake yi. To amma wannan Tayo din, a shekara 2019 shugaban hukumar haraji ta ƙasa ta wannan lokacin, Tunde Fowler, wanda kabilansu ma iri ɗaya, ya rubuta gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari cewa yana ba da shawara a ƙara harajin bar da kashi 5 zuwa kashi 7.5. Wannan Tayo Oyedele da gwamnatin tarayya ta ba ike neman ya kawo wannan bam ɗin da zai tashi arewa daga aiki, sai i tweeting a Twittersa ranar 20 ga watan 3 2019 da ƙarfe 9 da minti 42 na safe, ya ce ya soki abin da Tunde Fowler yake so a yi na ƙara haraji. Ya ce sam wannan abin bai dace ba, domin za a ƙara talaka nauyin da zai rugurguza shi. Na biyu, ƙara harajin zai kawo talauci. Na uku, zai kawo rashin aikin yi. Na huɗu, zai kawo insecurity. In ji fa shi wannan Taiwo Oyedele ɗin da yanzu ya rubuto duk waɗannan abubuwan. Abin tambaya, me isa da ya soka yanzu yake so a yi? Za ka san cewa lallai akwai ajanda a ɓoye. Na biyu, wannan dokar idan fa an tabbatar da ita, jihar Lagos ita Aka yi wa kawai. Domin a halin yanzu a shekara ɗaya jihar Legas tana karɓar VAT da gwamnatin tarayya biliyan 831. Idan an tabbatar da wannan dokar, Legas za ta koma karɓar tiriliyan 1 da biliyan 920 a shekara. Ƙarin tiriliyan da dubu ɗari samu a shekara. Su daga dokar ma don su aka to shine abin takaici ba. Ita dokar an tabbatar da ita, jiha ta Kano a halin yanzu a shekara tana karɓar biliyan 242 da gwamnatin tarayya akan haka VAT. To idan an tabbatar, ƙasa za ta koma karɓar biliyan 155, an ɗauke mata wajen biliyan 96. Jihar Yobe a yanzu tana karɓar biliyan 212. In an tabbatar da wannan dokar, to zai ƙasa, za ta koma karɓar biliyan 119, za a ɗauke mata biliyan 113. Sannan duk jihohin arewa za su rasa kashi 43 da abin da ke karɓa na shekara. Ai boko ba ƙarya bane, mu ma mun yi bokon nan. Saboda haka ya kamata mutane su gane me ake so aiwa arewa. Idan mutane ba san amana ba, billahi allazi la ilaha illa sai mutum ya shiga kabari zai gane me amana. Mutane su baka amana, su zaɓo ka da rana da komai, ka zo kana arziki, wannan bai ishe ka ba, amma ka haɗa kai da wasu mutane da suke so su ga bayan arewa. Saboda haka a ci gaba da tsayawa, waɗannan mutanen ba su da kunya akan buƙatar su. Kar a ji tsoron kowa wanda duk yake ganin cewa arewa shashashu ne ko ba san me suke yi ba akan wannan abin harajin an gani.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, guda cikin kusoshin siyasa a Najeriya. Kamar yadda masana suke ta fayyacewa dai, ko da a dokokin harajin babu abin da ya ci karo da addini, shi kansa harajin VAT da yadda aka tsara hauhawarsa a kowace shekara zai janyo tashin farashin kayayyaki da fuskantar matsananciyar tsadar rayuwa. A yanzu ma ya lafiyar kura, yunwa da talauci mai 'ya'ya, salamu alaikum. Shi kansa tsarin rabon harajin da za a tara bayan an tsawwala wa al'umma, wancan dai batu na derivation allocation sharing formula, an gano cewa jihohi kalilan ne za su amfana. Sai ku shigo da tsarin sabon haraji na development levy tare da sarrafa shi ƙarƙashin hukumomi irin su Fund mai bawa ɗalibai rancen kuɗaɗen karatu kenan. Masana sun gano cewa tsuke hanyoyin haraji da kuma ƙara yawan ga 'yan ƙasa, wannan ma ba hikima ba ce. A dunkule dai, waɗannan suna cikin manyan dalilai da suka sanya mahankalta ke ganin lallai ya kyautu kowane ɗan ƙasa ya san abin da ake ciki kuma ya shiga cikin masu gaya wa wakilansa gaskiya, tunda dai alhakin gyara ko amincewa da waɗannan dokoki a wuyansa ya rataya. Ko ba komai, jama'a za su iya fahimtar dalilai da suka janyo zazzafar muhawara tsakanin ɓangarorin jama'ar ƙasar nan, wato dai masu goyon bayan gyaran dokokin da waɗanda ba sa goyon baya. Ko ma dai me ke ciki akwai, ita kanta majalisar ta jingine batun dokar tare da miƙa shi ga kwamiti na musamman da ta kafa a ƙarƙashin shugaban marasa rinjaye, wato Sanata Abba Moro. Ya je su zauna su tattauna tare da kawo rahoto na abin da suka gano kafin kaiwa ga matakin yin taron jin ra'ayin jama'a, wato public hearing. Sai dai jama'ar da su ma ake son jin ra'ayinsu a nan gaba kan wannan lamari, da yawa fa daga cikinsu sun magantu kan salon mulkin da ake musu. Ko da a shirinmu na yau akwai irin su Musa Zankal Zaitawa.
Kafin ma a je ko ina, yanzu Allah ya fara nuna wa Nasir El Rufai, Allah ya ƙara abin da ya same ka. Mutumin nan fa kuna ji kuna gani a matsayin ku na 'yan arewa, Hausawa, Hausa Fulani, aka zo aka ce muku kar ku zo ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu, amma saboda san ranku kuna son ku biya bukatun ku, aka zo aka ringa baku kuɗaɗe masu nauyi kuna sakawa aljihun ku, ka kawo Bola Tinubu aka ce a zaɓe shi. Alhalin Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam ya ce kada ku saki ku zaɓi wannan Bola Ahmed Tinubu ɗin nan, manufofinsa ba su da kyau, mutum ne wanda yake mu yanzu ma zarge-zargen da muke masa karewan ta ƙasa yake da manufofin wata ƙasa, duk waɗannan abubuwan da yake har ma wai shi Barau Jibrin Maliya wai yanzu yana ƙoƙarin ma zai je ya buga guduma, zai bi je ya bugawa wata doka guduma guda.
A'a, wannan fa ka'idojin aikin zama majalisa ne, shikenan sai ku ci gaba da ƙoƙarin sai kun bata ko kun yarfa masa kashin kaji.
Hawa malam, attempting ya fa zai buga guduma fa, wannan abun zai wuce, kar muke kallon sa, ba za a zaɓe ka.
Ai matakan da ake bi kafin abu ya wuce suna da yawa, daga nan ne ma aikin ya fara.
Kai kana jin Barau yana yawan yin magana sai da ya ga uwar bari. Abdulmumin Jibrin Kofa ma shi ma ba ma tare da shi a wannan abu, kuma duk tsiya-tsiyar da ya ɗauko in Allah da ba zai ƙara koma ba. Kowa ya sani yaron Bola Ahmed Tinubu ne. Bola Ahmed Tinubu ɗin nan zargin da ake masa ma Afirka ma ba ƙaunar da yake ba, akwai waɗanda yake wa aiki. To ina kira ga duk wani gwamna da wani sanata da wani kansila da wani mai kuɗi, duk wanda ya saki ya yadda wannan mutumin nan Bola Ahmed Tinubu izo ya ƙara maimaita kujerar, to ya tabbatar idan dukiya ce da shi za ta ƙare, ya tabbatar da cewa ransa ma yana cikin barazana sakamakon mutumin nan ba shi da policy masu kyau. Policy ne wanda yake zai je ya ciyar da wani wurin, ya je ya ciyar da turawa gaba, ba policy bane ba wanda zai ciyar da al'ummar da yake mulka gaba.
Matashi Musa Zankal Zaitawa kenan, ɗan siyasa a Kano. Kamar yadda kuka sani dai, jihar Kano ta fi ɗaukar ɗumi kan wannan al'amari sakamakon abubuwan da suka faru tsakanin wakilin Kano ta Arewa Sanata Barau Jibrin da kuma Sanata Ali Ndume na kudancin jihar Borno a zauren majalisar, wanda fassarar da aka bawa wannan al'amari ba sabon abu bane a kunnuwan masu sauraro. Baban nan Kira Alkantara ya leƙo ɗauke da tambihi.
Wayannan timawan su ne suka rinka zagin malamai, sun ce kar ai zanga-zanga a jihar Kano. Wayannan timawan su ne suka zo suna ta yi wa Sanata Barau sharri akan abin da bai ce ba. Duk cikinsu babu wanda ya isa ya kawo maka hoton da Sanata Barau ya faɗa ko murya ko bidiyo ya ce yana goyon bayan wannan abin. Amma saboda hassada da ƙyashi, su ba ku da aiki sai hassada da ƙyashi. Barau ya fi ƙarfinku, kuma Barau ba zai daina ayyukan alkhairi ba. Ba ku da abin baƙin ciki sai aikin alkhairin da Barau ya zo yana taimakon al'umma, ilimi, tsaro, lafiya, tituna, makarantu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Sanata Barau Jibrin da a local gamman ɗin Madobi yake, billahi lazi makarantun da zai wa Madobi local gamman, duk wanda ya je Kabo in ya dawo Madobi sai ya san cewar wane ne mai kishin arewa, wane ne yake kishin arewa in ba Barau Jibrin Maliya ba da ya kawo mana wannan North Development Commission ɗin nan. Kai, bari mu gaya muku mukiyin arewa wane ne ya kutun gwila aka cire Musa Gwadabe daga ministan ƙwadago lokacin Obasanjo? Wane ne ya kutun gwila aka cire Habibu Dukawa yana MD na Poverty lokacin Obasanjo? Da wa aka haɗa kai aka zo aka kada Gali Umar na Abba saboda ya takura wa Obasanjo, yana cutar da arewa, yana raya kudu? Da ikon Allah da yardar Allah, bana magana da wayannan mati da ladan, tsofaffin wayannan 'yan makafin nake wa wannan tambayar. Amsar shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso muke zargi, duk da shi aka yi kutun gwila a kashe arewa. Da ikon Allah da yardar Allah, Sanata Barau ya fi ƙarfin 'yan Kwankwasiya a jihar Kano.
A yayin da baban nan Kira Alkantara ke wannan batu, su kuwa magoya bayan jam'iyyar ta APC irin su Ado Yalo Mai TB daga kwamitin nan na Integrity Group sun ce daman fa wannan tsohuwar ajanda ce ta Afenifere da shugaba Tinubu ya zo ɗabbakawa, a don haka babu wani dalili da zai sa su goya wa ƙudurinsa baya.
Manufofin gwamnatin tarayya ta Bola Tinubu manufofi ne wanda idan aka bar aka haka tafi a haka, billahi lazi la ilaha illa huwa, jam'iyyar APC ba za mu ci zaɓe ba. A tsarin demokuraɗiyya talaka ake maiwa mai arziki. To mu gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, mu fa masu arziki muke maiwa talakawa. Kazalika yau harkar ilimi an yanke tallafin ilimi, harkar man fetur an yanke tallafin man fetur. Yau duk wani abin da ka sani a sha'anin rayuwa ya ta'azzara. A ce haraji na cire kuɗi a banki ya ta'azzara, kuma a ce wai an kawo tsarin dokar harajin da wai duk abin da ma aka tara a duk Najeriya, wai jihar Lagos da makociya jihar Rivers su yi su za su amfani wannan harajin.
Wanda ba ku yi wa waɗanda suka fito suka yi wa al'amarin nan bayani na filla-filla daga ɓangaren gwamnati cewar ba za a cutar da arewan nan ba? Me yasa kuke da gurguwar fahimta?
Na farko dai masana sun fito sun yi fashin baki akan makomar tsarin harajin nan. Kazalika duk wanda ya karatu na boko ya fahimci turancin da aka rubuta a wannan tsari na doka. Dan warano, wannan ajanda ta Tinubu ba ajanda ba ce ta jam'iyyar APC, ajanda ce ta Afenifere. Tun sanda aka ba wa Najeriya yancin kanta, shugaba Bola Ahmed Tinubu da Yarabawan da suke gaba gaba wajen tabbatar da mulki bai tabbata a yankin arewacin Najeriya ba, suke so su samu damar da su za su ci gaba da jargaban Najeriya. Yau abin takaici da zai baka mamaki, kamfanonin harajin da idan ba wannan doka ta tabbata 555 dukkanin su kamfanin Tinubu ne. Akwai babban kamfanin Tinubu, Alphabeta, wanda wannan kamfani shi ya gama tsara yarjejeniyar da idan ma an ba da harajin nan zai ɗauki kashi 60 cikin 100 ya miƙa wa waccan gwamnati kashi 40 cikin 100.
To amma me ya haɗin kuma waɗannan maganganu da zancen cewar ajanda ce ta Yarba?
To ai ka fahimta irin manufofin Tinubun da ya zo yake ɗauke manya-manyan ma'aikatan gwamnatin tarayya daga Abuja yake mai da su Lagos. Wannan ai kaɗai ya isa da mulkar cewar manufofi ne na ɓangaranci, kuma shugaba ba a san shi da wannan ba. Ni kira na ga shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo da tsarin da ya yi amfani jam'iyyar mu ta APC ya ci zaɓe, kuma yau yake wanzar da manufofi na Afenifere, manufofi na ɓangaranci, manufofi na ƙabilancin Yarabawa, yake raye yankinsu na Yarabawa. Kada mu zuba wa Tinubu ido ya kashe jam'iyyar APC da a ƙarshe za mu asarar kujerar shugaban ƙasa a 2027, mai asarar gwamnati 36, mai asarar 'yan Masar dattawa da na wakilai da shugabannin ƙananan hukumomi da 'yan Masar jiha da dukkanin kujerun da ake samu na siyasa zaɓaɓɓu da daɗaɗɗu, saboda kaɗai Bola Tinubu shi kaɗai rankin rak a ce saboda ya ci zaɓe.
Rusa jam'iyyar APC da dama tun da fara mun faɗa cewa ya kamata zuwa yanzu hankalin misalan ka bai kuma barna.
Ado Yalo Mai TV kenan daga kwamitin Integrity Group na jam'iyyar APC kuma tsohon hadimin gwamna Ganduje a jam'iyyar ta APC. To amma dai hallau daga cikin magoya bayan Sanata Barau Jibrin da ke kare manufofin siyasarsa, mun sake karɓar bakuncin Shehu Fulana Dakata yana faɗin sara da sassaƙa fa ba zai taɓa hana gamji tuho ba.
Wannan jam'iyya mai alamar littafin kitimurmura, shure-shure baya hana mutuwa. Duk abin da za ku yi, al'ummar jihar Kano sun gano ku. Duk kulle-kullen da kuke so ku shirya wa Barau Jibrin da kitimurmura, to billahi lazi la ilaha illa huwa. Adamu Abdullahi kai kasara ya sako dakarun Barau Jibrin ba dare ba rana. Idan kuka faɗa mana cuta, za mu faɗa muku mutuwa. In dai akan kare martabar Barau Jibrin ne, Barau Jibrin shine ɗan kishin arewacin Najeriya, ba a haɗa kai da shi a ci amana arewacin Najeriya. Domin Barau Jibrin ɗin nan yayi majalisa da Obasanjo, su suke botsare Obasanjo in ya zo da abubuwan da za a taɓa arewa, su suke cewa ba su yadda ba. Shi ko lokacin wannan gwamna Kwankwaso yana lokacin gwamnan jihar Kano, su suke ba shi haɗin kai. Duk abin da aka kullo ko ya saba da zai zalunci arewa, suna ba da haɗin kai ana tafiyan nan. To kun ga babu wani haɗi ma tsakanin Barau Jibrin da wannan jam'iyya mai alamar littafin kitimurmura. Kun san za ku yi hand over ne da shi nan da 2027 da yardar Allah. Shi isa kuke ta kulle kullen ku, kuma ba zai kai ku ko ina ba, domin kudure kudure da Barau Jibrin ya kai majalisa kusan guda 60 a nan shekarar nan da ta gabata, kusan 30 sun wuce. Babu abin da al'umma arewacin Najeriya za su ce da shi sai san barka. Kalli jami'ar da aka ɗauka zugudun ta sojoji aka kai ta Maiduguri biyu. Kaga irin wannan abubuwan fa su ne ayyukan kishin arewacin Najeriya, ba gutsuru tsoma ba. Idan fito na fito za a yi, al'ummar jihar Kano sun san cewa abin da Barau Jibrin yake yi, ko gwamnatin jihar Kano ba ta muku irin shi.
Matashi Shehu Fulana Dakata kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Yanzu ma sauraro, mu tsagaita da wannan batu mu kuma leƙa sauran harkokin siyasa, wadda za mu je ƙaramar hukumar birnin Kano da muka ji Alhaji Liman Akuyam yana yaba wa wakilin tarayya a yankin, Honorable Injiniya Sagiru Koki, bisa yadda ya ce yana kawo wa jama'arsa ayyukan alheri.
Tun da aka yayo zubin siyasa daga 99 zuwa yau, in banda marigayi Gali Umar na Abba, Allah ya jaddada rahama a gare shi, da ya haɗa mana wuta, ya kawo falafalai da wayoyi da transformi aka haɗa a wannan unguwa, to mu taɓa samun wani ɗan majalisa da ya kawo wani aiki na ci gaba a unguwar Tukuntawa kamar shi wakili mai wakiltar ƙaramar hukumar birni a yanzu a majalisar tarayya, wato Injiniya Sagir Koki, yayi ba. Na farko dai, daga cikin irin ayyukansa na zahiri da na gani wanda suka sa na garzayo wannan filin yaba masa shine akwai duk transformer da muke da su a unguwar Tukuntawa, ba transformer da ba a kai mata tsaro ba ta hanyar ajiye fitila ta sola a wurin don ta samu wadataccen hasken da mabarnata ba za su iya zuwa sai barna a wannan guri ba. Na biyu, akwai lungu kusa da ni wanda loko ne, amma sai da ya ɗau tsawon lokon ya kai kusan rabin kilomita, aka yi masa lungu kalkal, aka malala siminti, aka zo aka yi tile, aka yi abin nan wato interlocking gaba ɗaya bayan an rufe kwata gurin. Na uku kuma, akwai wani titi da na gani ana cewa layin gidan biredi. To wannan layi na zo na ga an ɓarje shi, gireda tana aiki. Na ce a to nan kuma me za a yi, ko share musu ake? Aka ce ai Injiniya Sagir Koki ne ya bada kwangila domin a yi kwalta a wannan layi. Na biyu sai a harkar ilimi, irin yadda na ga ya jajirce wajen ƙoƙarin ɗaukar nauyin yara 'ya'yan talakawa masu hazaƙa don su je su yi karatu a fanni daban-daban na rayuwa. Daga cikin wanda na gani a zahiri shine akwai yara guda 10 da ya ɗiba ya kai su wato a Federal College of Nursing and Midwife da ke Azare. Shi ya ɗau nauyinsu, yara 10 'yan municipal. Daga cikinsu kuma ni ganau ne, akwai ɗaya wacce 'yar Tukuntawa ne, kuma duk wata suna da allowance. Wannan hakika abu ne wanda mu dai bamu gan shi ba, amma
Amma shi dan majalisar da shi ya karɓa a hannunsa, Sha'aban Sharaɗa, bai zo ya samar da ayyuka irin wannan hada ɗaukar ɗalibai ƙasashen waje ba?
Sha'aban Sharaɗa muna ganin ɗan wannan mazaɓa ne, kuma ya samu dama fiye da duk wani ɗan majalisa da ake a municipal, har da shi marigayi Gali Umar na Abba, duk da yana shugaban majalisa a lokacin. Sha'aban ya samu damar da ta fita shugaban majalisa, amma mu dai a ɓangaren mu, duk da mazaɓarsa ce, wallahi babu wani abu da muka gani na ci gaba.
Alhaji Liman Akuyam kenan, ɗan siyasa a Kano.
Idan muka leƙa jam'iyyar PDP kuwa, rikicin da ke raba kan jagorori ne ke ci gaba da damun magoya baya da sauran masu ruwa da tsaki. Har ma muka ji Alhaji Yahaya Bagobiri yana yin hannunka mai sandar.
Mafi yawancinsu daga cikinsu manyan da suke rikicin a cikinsu ba gori ba, wani ko kansila bai yi ba, mafi yawancinsu ko kansila ba su yi ba, ba su yi chairman na local government ba.
Kamar ba su da nagartar da za su yi jagoranci.
ba su yi Ba ina ce maka haka ba ne, ina ce maka buƙatar da suke da ita duk tafi ƙarfin waɗannan. Misali, Malam Ibrahim Shekarau shine jagoran jam'iyyar PDP a jihar Kano, wannan ko shakka babu. To idan kuma kana rigima da Malam Ibrahim Shekarau, dan me yake jagora? Shin Malam Ibrahim Shekarau tsakani da Allah zai fito ya takarar gwamna ne? Ya wuce takarar gwamna. Yau Malam Ibrahim Shekarau ya yi gwamnan nan sau biyu, kuma ba a tsinke ba, a haɗe ya yi tenuwa ɗaya, ya yi tenuwa biyu, ya wuce magana gwamna. In kana rigima da Malam Ibrahim Shekarau akan gwamna, to shi fa ba zai gwamna ba. Malam Ibrahim Shekarau idan kana rigima da shi akan sanata, ya yi sanata, alhamdulillah, sai dai in karawa zai wannan kuma ya cancanta, ba za ka ci bai cancanta ba. Kai kuma da kake rigimar, ko kuma ku da kuke rigimar, har yanzu fa ba ku taka wannan mukaman na takara da ya ga abin da ya gani ba. Mu a nan cikin mu fa babu dan takara.
A cikin jagororin.
babu A cikin jagorori nan babu dan takara. Idan kuma kana rigima, shi distinguished Senator Bello Hayatu, shin zai fito takarar gwamna ne? Ni makusancinsa ne, amma dai ba na jin zai fito takarar gwamna ya gwamna. Sanata kuma ya daɗe ma yana yi, in ma karya kujera ne har ya karya ta so huɗu na sanata. To saboda haka, to me kake wa rigima a kai? Mutumin da ya sanata so huɗu, ko ya dai aka ƙyale shi ba da shawara a cikin jam'iyya, to me laifin wannan? Ni in kana magana ta, ni ya haɓu gubur yau kusan shekara 40 ban san komai sai siyasar, kuma a cikin shugabancin jam'iyya na iya ita nake tun ina shugaban reshen D2 a PRP har na zo duk jam'iyyun da aka yi sai na yi shugabanci. To saboda haka koya dai ai ka bari in wanke rigata in zo in zauna in ba da shawaran kaɗa rigata in tafi.
Alhaji Yahaya Bagobiri kenan, jigon siyasa a jam'iyyar PDP Kano mai hamayya. Man sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.